نظرا إلى الأغلبية اليربوية والحوسوية، سأكتفي بالتحدث باللغة الحوسوية بدلا من العربية. Zan yi amfani da wannan dama na tunawa 'yan uwa wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana baiwar da yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda baiwa ce wadda tun daga sanda Allah ya bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu ita ake cin amfaninta, kuma idan an tsaya an ci gaba da tsayawa a kanta, to amfanin ba zai gushe ba har ila yawmil qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cikin Alƙur'ani: laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Al'umma sun kasance fi dalalin mubin kafin zuwan manzon Allah, suna cikin bata bayyananne. Mafi girman batan da mutane suke ciki shine batan shirka ga Allah. A wannan lokaci mutane suna rayuwa ba su san inda za su dosa ba. Ana rayuwa kara zube, ba hadafi, ba sanin makama ta rayuwa. Kowa ya jawo abin da ya ga dama ya ce shine zai zama tsaninsa zuwa ga Allah, shine abin bautarsa. Wani bautawa rana, wani taurari, wani kara, wani dabino, wani nama, wani itace, wani gini, kowa da abin da ya ɗauka a matsayin ubangiji. A lokacin ba maganar sanin ya kamata, wanda yake da ƙarfi shi zai ƙwaci abin da wanda ya fi ƙarfi yake da shi, ko menene shi kenan ya zama nasa. Idan mutum ya mutu, matansa dama ba adadin mata, ana iya auren mace 50, 20, 30, gwargwadon kuɗinka, gwargwadon ikonka. Za a raba dukiyar, su ma matan a rabe su, wannan a bashi babar wancan, wancan a bashi babar wannan. Haka ake wannan rayuwar, sannan manzo Allah ya bayyana. Wannan lokacin a ƙasar Larabawa, kamar da na faɗa, abin da ake kenan. Idan muka dawo ƙasar Hausa, a lokacin daidai wannan lokacin bautar aljanu ake, ana bautawa Tsumburbura ko da kuma babban wato wakilin, ko na ce sadin wanda yake kai bukatun bayi zuwa gare ta, shine Barbushi. Duk wanda ya hau wannan matsayin shi ake sa wannan suna. A nan ƙasar Bilad Yoruba ana bautawa dodanni. A Faris, ƙasashen da ake musu Iran yanzu, ana bautar wuta. Duniya kowa bai san ma me yake ba a wannan lokaci, ana cikin kafirci zunzurutunsa. To Allah subhanahu wataala ya bayyana manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To amma bambancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ragowar al'ummatai, ko na ce da ragowar annabawa, kowane annabi Allah ya aiko shi ne iya al'ummarsa. Annabi Musa an aiko shi zuwa Banu Isra'il, Annabi Isa shi ma cikin Banu Isra'il, haka na Annabi Ibrahim shi ma cikin mutanensa. Duka wani annabi mursali iya al'ummarsa Allah ya aiko shi. To amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Da haka annabi ne na ƙasar Larabawa a Makka a wannan lokacin, kuma a daidai lokacin shine annabin 'yan Misra, shine annabin ƙasar Hausa, shine annabin ƙasar Yoruba, shine annabin Farisa, shine annabin Iraki, shine annabin Maghrib, Morocco da ko'ina. Sallallahu alaihi wasallam shine annabin India da China da duka duniya baki ɗaya. To Allah subhanahu wata'ala sai yake tuna mana, yake ce mana: laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Allah subhanahu wata'ala yayi baiwa Ga waɗanda suka imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wannan baiwar ta kasance ne a lokacin da Allah ya aiko musu annabi daga cikinsu. Wannan annabi me yake yi? Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyi daga Allah subhanahu wataala. Wa yuzakkihim, bayan karanta ayoyi kuma yana yin wani aiki na musamman, shine tazkiyatun nafs, yana tsarkake zukatansu. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana sanar da su ilimin da yake cikin Alqur'ani. Ba kawai karanta Qur'anin ba, akwai wani ilimi a cikin Alqur'anin wanda yake karanto shi daga Allah, yake kuma karantarwa da mutane. Wal hikma, da abin da yake na hikimomi da suke cikin Alqur'ani, da kuma hikima da take fitowa daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sunna kenan, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine a ƙarshe Allah subhanahu wataala ke ce mana wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kafin wannan lokacin mutane sun kasance cikin wannan bata bayyananne wanda muka maganarsa a farko. Yatlu alaihim ayatihi, ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta musu, a cikin waɗannan ayoyin da akwai maganin waɗannan matsalolin da manzo Allah ya zautar da al'umma a ciki. Babban magani shine maganin shirka, shine tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattaro hankalin mutane, ya nuna musu wanda ya cancanta a bautawa, mahalicci na gaske ba na ƙarya ba. Khaliqu kulli shay, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine mahalicci, shi ya cancanta a bautawa. Amma ka zo kana bautawa abin da shi kansa baya iya magantawa kansa cuta, kuma ka ɗauke shi a matsayin Allah, wannan bai cancanta a bauta masa ba. Jama'a, akwai wanda ya cancanta, shine mahaliccinku, shi yake shayar da ku, shi yake ciyar da ku, ku yi rashin lafiya ya ba ku lafiya, ya arzuta ku, kun sani ko ba ku sani ba, ku rayuwa a ƙarƙashin ni'imarsa. Wannan shi cancanta a bauta masa, shi cancanta bukatun ku kai zuwa gare shi. Mutane suka samu nutsuwa daga ruɗu na shirka, suka samu nutsuwa da imani na tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayoyin Allah ya kawo mana wani maganin, shine magani na zamantakewa. Maimakon mai ƙarfi ya maganin mara ƙarfi, aka nuna mana adalci, aka nuna mana gaskiya da riƙon amana da kyautatawa da tausayawa da ciyarwa da duk wani alkhairi, da kuma hani ga mai kusantar duk abin da yake zai zama sharri ne ga ɗan adam. Aka nuna mutane tsarin gado, ya kamata a yi gado idan an mutu. Ai cin mutunci ne, ina ji mahaifiyar babanmu ɗaya, amma na ga yau babata ta zama matarka, kana ƙanina, ko kuma ƙanina ya ga cewar na gaji babarsa, ita ce mata ta yau. Wannan babu abin da ya ƙasƙanci da cin mutunci ma a rayuwa irin wannan. Allah subhanahu wataala ya nuna ba haka ake ba, ga wanda ya kamata ya gado, ga waɗanda ake bawa gado, ga yanda ya kamata a yi aure, ga waɗanda ya kamata a aura. Allah ya tsara rayuwa, mutane su rayuwa irin ta yadda ya kamata, ba irin rayuwa ta dabbobi ba. Haka babu shakka Allah subhanahu wataala ya mana ni'ima da aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama duk wanda ya imani da shi zai zama ya rayuwa, zai gan shi yana rayuwa mai tsafta, rayuwa mai daraja da ɗaukaka a duniya, kuma a lahira ya samu kyakkyawan sakamako. Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan ne don mu ga girman abin da Allah ya mana, mu ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya mana, yadda ya ‘yanto mu daga wannan ƙangi, ya sanya mu a cikin ni'ima wadda babu da abin da za mu biya shi sai dai da abu guda ɗaya, kuma shine mu ƙaunaci manzon Allah, mu so shi, mu girmama shi, mu kambama shi, mu ɗaukaka lamarinsa. Amma Wannan ba zai tabbata ba duka sai idan mun yi biyayya ga shi, mun bi sunnarsa a aikace. Wannan shi kuma zai tabbatar da waccan ƙaunar tasa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa wa manzon Allah ya gaya wa jama'a, ya gaya wa bayi: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In kun kasance kun ce kuna son Allah, to abin da zai tabbatar da wannan shine ku yi biyayya da abin da na zo da shi na Alƙur'ani da sunnata. In kuka yi haka, sai shi kuma Ubangiji ya ƙaunace ku, ya so ku, ya gafarta muku zunubanku. Zan rufe da shi shine kowannenmu ya dubi kansa, domin Allah subhanahu wataala yana cewa balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san kansa, kowa ya duba kansa ya ga ya yake tsakaninsa da sunnan manzon Allah, ya yake da biyayya ga manzon Allah. Wannan ƙaunar shin akwai ta? Domin abin da zai tabbatar da wannan ƙaunar ta manzon Allah sai wannan biyayya. To idan Allah ya taimake mu muka tsaya akan haka, to za mu tabbata mu dawwama cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala yake cewa ya mana baiwa da ita. Idan ba haka ba kuma za mu koma ruwa, mu koma asalin yadda da muke kafin zuwan manzon Allah, wal iyadu billah. A ƙarshe na roƙon Allah subhanahu wataala ya saka wa duk wanda ya halarci wannan majalisi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yanda Allah ya haɗa mu a wannan rana, a wannan lokaci, Allah ka haɗa mu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalifa Mashhud, Allah ya ƙarfafa zuciyarsa, Allah ya ƙarfafa lafiyarsa, Allah ka sanya wa zawiyarsa albarka kan albarkar da kai mata. Bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duka wanda yake da buƙatu, Allah ya biya buƙatarsa. Duk wanda yake da mara lafiya, Allah ya bashi lafiya. Wanda yake da wato wani abu na alkhairi ya sa gaba, Allah ya gaggauta cika mana baki ɗaya. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi. اللهم بجاه نبيك المصطفى عمنا برحمتك واكفنا شر ما أهمنا. أسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلة بصحة وعافية ونعم من الله ضافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.